Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Ga wani hadisi mai muhimmanci wanda nake fata zai jawo hankalinku kuma ku tashi ku yi karatu, don saboda kun gane cewa lalle akwai matsala akan fahimtar addinin nan. Hankali da ilimi nake so ku bambanta su. Hankali shi ke ja ka ka fahimci addinin musulunci, ba ilimi ba. Hankali da ilimin da kake da shi, to alhamdulillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza bazaqa ahadukum fi masajidi, in ɗaya daga cikin ku yayi tofi a cikin masajidi au masjidi. To akwai bambanci. Ku je ku tambayi malaman naku wanda suke cewa ɗan boko bai iya larabci ba. Shekaru nawa har yanzu ba a bambanta masajidi ba awul masajidi. To me zai yi ya rufe ta, ko kuma yabzuqu fi thawbihi, ko kuma hankici? Kun ga turawa a da. To ƴan uwana musulmi, kamar da nake cewa ku yi amfani da hankalinku. Abinda kuke so kuke rayuwa a kan shi cuta ne. Kuna son ilimi ba hankali ba. Ilimi ɗan kaɗan ake so ka shiga aljanna, kamar sanin yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallar juma'a, kuma yaushe sake sallar juma'a a Madina. Wannan shine ilimin da ake so, ba irin hadisai 33 ba ko wanda Jauzi ya bayyana, wanda duk ɓata lokaci ne. To in kuna gardama ga baƙin mutum mai ilimi, to ku shiga uku. In kuka ce ilimi kuke so ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku tuna da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, wallam yuhitu bihi ilman. Ba su da cikakken wannan ilimi, ba su ma je ma wurin shi ba ma, ba su ma je, ba su ma shaƙi shi ba ma. Amma aiki na nan. Amma za kun tunta amadu, ka gani ko? Sai ilimi aka ce amal. To ka bi sannu da gardama. Ba mun ce ba tilas ka bi mutum, amma in ka ji abin da aka ce ga gaskiya, to ka je ka nemi wannan gaskiyar ka santa, ka tsaya a kanta. Kuma ina tsammani tilas sai ka yi wannan za ka shiga aljanna. Don ka ji gaskiya ba ka je ka tabbata ba, aikin banza kai ba, ba kai ijtihadi ba. Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu wa hum la yantiqun. Dan saboda ka kibi ala zulm shine ka canza abu ga yadda yake. Cewa aka yi kabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da tambaya ba, ba tare da kwankwanto, ba tare da wani abu ba. To ka kiya. To kun shiga uku ƴan uwana musulmi. Ku gyara kanku, malaman ku ba san addinin nan ba. Ya rage gare ka. Assalamu alaikum.